Eh, tunda wannan sallar jana'iza ce, ai kaga sallah ce ta jana'iza. Sallar jana'iza ko ai kaga fardu kifaya ce. Sai yin sallah da ita. Ƙwarai, tunda an ya halatta ya alwala ne domin sallah, waccan ma sallah ce. Wannan illa iyaka fardu aini ce, wannan fardu kifaya. Zai yi alwala ne, zai yi sallah. Na'am. Ya bacci, eh, a wannan ba zai sallah da ita ba. Ba ta sallah ba ce. Ƙwarai kuwa. Na'am, ma Bashir. Eh, ba dan ta yi sallah ba, ta fita dai daura tsari. Eh, wannan ma ba zai sallah da ita ba, tunda bai shiga wurin ne. Kawai illa iyaka maganin wannan duka mutum zai alwala yayi niyyar alwala yin sallah. Duk ta haɗe komai. Yau ba shikenan ba? Me na bambancewa? Ni yawa, a nan za mu san ƙarfin niyya. Innamal a'malu binniyati nan da annabi ya faɗa, shi yasa malamai hadisi manya suke cewa a wannan ƙarƙashin wannan hadisin da manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa, suka ce duk addini za a iya fitar da shi a wannan. Ba abin da ba zai fita ba a cikin wannan. Ƙwarai kuwa, sallallahu alaihi wasallam. Dama ya ce utitu jawami'ul kalimi ko. Na'am, za mu ci gaba da karatun hadisi. Na'am, bismillah. Eh, ƙwarai. Dama ai shine ma. Sosai kuwa. Za a yi sallar shi, shi sa ma ai za a yi shafar. Hikimar yin shafar ma an zo saboda in akwai wani abu na yin ko caɓiwa ka cire shi kamar takalmi ma za a iya sallah da shi. Abin da yasa ba a ce a sallar takalmi ake tsoro saboda kai ya zama na katako najasa baka kuma san kataka ba, kai sallah da shi ka zo sujada ka tafi, in kai sujada kafa ka dundune kafa ka zai dago, to in ka dago ka tafi da wannan najasa tare da kai ta bata ma sallah. Shi yasa kaga sallar janaza ba a buƙatar sai ka cire takalmi tunda ba a sujada bare ka dago da wannan, domin in ka take najasar, domin take najasar baka dago da ita ba bai bata ma sallah ba. Kai sujada ka tafi da najasar shine ya bata ma sallah. Eh, ƙwarai. Fiqihun kenan. Yawa yanzu da ake cewa kar ai fiqihu, ba yadda za ta yi a fahimci addini sai an fiqihu. Na.
Idan ka tabbatar da takalmin ka ba najasa.
Eh.
An tuwo za ka bi sallah ake
sai ka bi. Eh. Ko ma ba a to za a ruku ba ka zo fara sallar ka kawai ka fara takalmi sallah ba wanda ya ce a shari'a ba ta yi ba. Eh, saboda farkon musulunci ma da takalmi a sahabbai suke sallah. Duka da takalmi ake sallah, daga baya ne ake cirewa saboda shiga masallaci da ganin girmama masallacin. Wannan takalmi ne ake takawa na bai kamata wajen da aka keɓance shi dan sallah a shiga kuma da takalmi da ake tako ina ba. Shine kawai da ake cira, amma da farkon musulunci da takalma ake sallah. Ba mun karanta hadisin nan ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah ya cire takalminsa, sahabbai ba da suka cire, kaga juyo ce me yasa ku cire takalman ku? Suka ce mun ga ka cire ya Rasulullahi. Yace ni wahayi malaika Jibril ne ya gaya mun ashe fatar da take jikin takalmin akwai wata fatar jaki da aka hada. Malaika Jibril ya ce in cire saboda najasa ce. Na cire ne ko kuma babu wannan tare da ku. Kaga ai duk abin da ya je eh. Na'am, na'am. Na'am. Eh, a ni a wajen malaman mu da malamai jumhur da suka tauba za a shafa kan sabawa ba shi da wannan alula. Ai ba abin da za a ce eh, ai ba alola ba wannan sallar. Na'am. A baya to yake ni ba shari'i ba ne wannan, wallahi alam. Ko afal a to ga wasu shari'ai mun samu sun ci afal an ma salafa wa man ada kenan. Ai a wajen faƙi hai manya sai ka kirdado shekara nawa kai kana wannan karama wannan sallar kawai, ko kuma kai ta sallah har sai ka ai sallah ce, addini ne. In Allah ya ga da gaske kake sallah ɗayan kai ma sai ce ya karɓa gaba. Amma ba mutum ya shanta ke kawai ba zai yi kaza ba, ina sallah ce. Allah mu ne bayin Allah da dole mu bi shi, ba shari'a ce za ta bi mu abin da muke so ba. Shi za su ke fassara cewar attaqwa imtisalul awamiri wajtinabun nawahi fi zahir wal batin min haisi yarba la min haisi tarba. Inda Allah yake so ba yanda kai kake so ka bi shi ba. Allah ga yadda yake so a bi shi haka za a bi shi. Yanzu ga mutane mutum yana so sai ya tankwara shari'a ta bi shi yadda shi yake so. Allah ya kare mu. Abu za mu ci gaba da karatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره.